Hukumar gyaran hanyoyi ta ƙasa, wato FERMA, ta shimfiɗa kwalta a hanyar da ta zagaye asibitin gwamnatin tarayya, wato FMC, da ke nan Katsina. Aikin gyaran hanyar yana daga cikin ƙoƙarin shugaban hukumar a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Nuruddin Rafin Daɗi da yake na gyara hanyoyin ƙasar nan lungu da saƙo. Yanzu dai hukumar ta gyara hanyoyi da gadoji da dama a jihar Katsina, sannan ta gina magudanar ruwa daban-daban domin kiyaye afkuwar ambaliyar ruwa a lokacin damana. Aikin shimfiɗa kwalta na asibitin gwamnatin tarayya da ke nan Katsina da hukumar gyaran hanyoyin ƙasa take yi, al'umma da dama ne suka tofa albarkacin bakin su domin nuna farin cikin su akan wannan aiki. Daga cikin su akwai shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar lafiya na asibitin, Dr. Shamsuddin Lawal, inda ya ba ma hukumar akan wannan ƙoƙari.
Wato wannan aikin da jama'a suke gani a haka ba ƙaramin ci gaba ba ne ba ga asibitinmu, ga mu ma'aikata da patient, shi marar lafiya, da kuma 'yan uwan marar lafiya. A inda wannan aikin mun kai shekara da shekaru muna sauraron gwamnatin tarayya ta yi mana wannan aikin, domin hanyar mu ta lalace, ta kai a wasu lokuta muna samun matsaloli na shige da fice a cikin asibitin da kuma harkar zirga-zirga da patient a cikin asibiti. Amma Allah da nashi iko, wannan jajirtaccen bawan Allah ya zo ya mana wannan aiki, wanda ba mu da kalmar da za mu iya gode mashi, sai dai mu fatan Ubangiji Allah ya taimake shi, ya sa ya gama da aikin shi lafiya. Allah ya taimaki zuri'ar shi, Allah kuma ya sa ya gama da aikin gwamnati lafiya, ya gama da duniya lafiya.
Shi ma nasa saƙon godiyar, sakataren ƙungiyar likitoci na asibitin, Dr. Obaro Hassan, shi ma yabon hukumar yayi akan yadda ta kula da asibitin. Da yake nashi tsokacin, shugaban hukumar gudanarwa na asibitin, Dr. Bello Suleiman, godiya ga Allah Subhanahu wataala da kuma hukumar FERMA akan wannan aiki da ta yi musu.
Ina magana ne saboda su management, wato ita hukuma wadda ke gudanar da wannan tafiyar da wannan asibiti, da kuma board ta wannan asibiti, da ɗimbin dubbannin mutanen da ke shigowa asibitin kullum, marasa lafiya da abokan arziki da masu zuwa dubiya. Duk wanda ya shigo asibiti tsakanin shekaran jiya zuwa jiya da yau zai ga ga titi nan ana ta saka shi lafiya lau, Dunlop sosai. Ita wannan ƙungiya ta gwamnatin tarayya mai gyaran titi da kuma kula da titi, wato FERMA, ita ke wannan aiki a ƙarƙashin shugabancin Injiniya Nuruddin Abdulrahman Rafin Daɗi, wanda shi dama mun san shi ne mutum ne mai hazaƙa da kuma ƙoƙarin yi. Dama kusan watanni 6 da suka wuce sun zo sun yi kusan rabin titin, kuma tun lokacin ya mana alkawari cewa zai cika sauran titin a gama ta duka.
Da yake tofa albarkacin bakin shi a lokacin da yake ziyarar duba aikin, shugaban hukumar ta FERMA a jihar Katsina, Injiniya Francis Ishabi, ya bayyana irin ayyukan da hukumar take yi da kuma wanda za ta yi a jihar ta Katsina. Daga cikinsu ya taɓo wasu daga cikin ayyukan da suka gudanar a lokacin damar da ta wuce da kuma karewar da gadoji suka yi da yadda hukumar ta gyara su. Francis Ishabi ya kara yaba ma Injiniya Nuruddin Rafin Daɗi, wanda shine shugaban hukumar ta FERMA, akan yadda yake ba su goyon baya domin gudanar da ayyukan su yadda ya kamata. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.